Wata sabuwar doka da gwamnatin ƙasar Nijar ta sa wa 'yan ƙasar da kuma masu yunƙurin shiga ƙasar Nijar ɗin. Lai babu shakka ta yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda ƙasar Nijar ɗin ta tsaurara matakin a dangane da masu yunƙurin shiga ƙasar Nijar ɗin. A daidai wannan lokaci za mu iya cewa sai dai Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo sassauci. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Ƙasar Nijar dai a wannan lokaci ta sake fitar da sabuwar doka a dangane da mutane masu yunƙurin shiga ƙasar, wanda ta tabbatar da cewa babu wani mutum da zai shiga ƙasar ba tare da an san da cewa ya shigo ba, wanda yanzu haka ta kafa wa 'yan ƙasar babbar doka mai tsauri kan cewa duk mutumin da suka ga cewa ya shiga cikin ƙasar, to fa lallai babu shakka su fitar da sanarwa a kansa in dai ba su yarda da shi ba. Inda dai gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta yi Allah wadai haɗe da la'antar dukkanin wani baƙo wanda zai shiga mata cikin ƙasa. Ta ce ita yanzu lokacin gyaran ƙasarta ne da kanta, ba za ta bari a ce sai wani ya zo ya gyara mata ƙasarta ba. Lai babu shakka a yanzu lokaci ne na ɗaukar mataki a dangane da irin 'yan ta'addan da suke shigowa cikin ƙasarta ba tare da izininta ba, ba tare da sahalewarta ba. Daidai wannan lokacin ta tara al'ummar gari haɗe da bayyana musu irin mahimmancin korar dukkanin wani wanda ya zo ba tare da an san wane ne ba, ko kuma a je a ɗau mataki wajen bayyana wa hukuma a dangane da a kawo ɗauki a dangane ga wani ya zo a mai bincike irin na tsanaki akan cewa wane ne shi kuma daga ina yake kuma me ya zo da shi. Wannan duk ba laifi ba ne don an yi tambaya ga wanda ya kasance ba a san shi ba. Lai babu shakka General Tchiani ya ce duk wanda aka kama da laifin ɓoye baƙo, lai babu shakka akwai babban hukunci mai tsanani a kansa, ɗan gari ko kuma wani mai mukami na gwamnati. Lalle babu ɗaga ƙafa ko kuma sassautawa ga mutumin da ya karya doka a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan yake tabbatar da cewa al'ummar ƙasar Nijar a yanzu haka a shirye suke da ganin cewa sun ɗau matakin duk da suka ganin cewa ya dace akan irin wannan lamari da yake faruwa na ganin cewa ana shigo masu da bama-bamai da kuma makamai haɗe da kawo masu rudani a cikin ƙasar su. Masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, ita ce sabuwar dokar da shi kansa General Tchiani ya sa a cikin ƙasar ta Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.